وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. زامي درسي نا 254 a cikin karatunmu na Almuwatta ta al'imamu Malik rahmatullahi alaih, yau 22 ga watan Safar, hijira ta 1445, kuma wanda ta yi daidai da 8 ga watan tara, shekara ta 2023 ta miladiya. Za mu tashi babi na 391, muna cikin littafin saki, Kitabu Talaq. Za mu tashi hadisi na 1122. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ظهار العبيد.
Nace na'am, ya ce babu ziharil abid, babin ziharin ba bayi. Wato mun yi babin da ya gabata shine ziharin ɗa, ziharin ‘'ya'ya waɗanda suke ‘yantattu ba bayi ba. To yanzu kuma za sai ya kulla babi akan ziharin bayi. Abin da ya sa shi zihari kafararsa ta ƙunshi abin da ya danganci dukiya, shine ‘yantar da bawa ko ciyarwa. Kaga wannan dukiya ce. To shi kwa bawa yaya zai bawa yana mallakar dukiya ko baya mallakar dukiya? Tunda shi kansa dukiyar ubangidansa ne. To shi yasa aka ware, sai ya ware shi da hukunci, rahmatullahi alaihi. Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Yace Yahaya ya zanta mun hadisi an Malikin, daga Malik.
أنه سأل ابن شهاب.
Cewa ya tambayi Ibn Shihab, Ibn Shihab az-Zuhri, Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri.
عن ظهار العبد.
Ya tambaye shi akan ziharin bawa.
فقال نحو ظهار الحر.
Sai Maliku ya ce nahwa, sai Ibn Shihab ya ce nahwu ziharil hur, kamar ziharin ɗani. Wato duk ɗaya suke a wajen hukunci, ma'ana wajen abin da yake lizimta masa na cewar munkarun ne min alƙauli wa zura, kamar yadda yake munkari na zance da ƙarya wadda take ba ta da asasi, in ɗa yayi haka ma in bawa yayi duk ɗaya ne. Saboda da ɗa da bawa dukkaninsu an haramta musu yin abin da yake munkari min alƙaul. Babu bambanci tsakaninsu wajen bin Allah, dukkaninsu bayin Allah ne, dukkaninsu hisabi za a yi musu. Saboda haka nan Ibn Shihab ya ce kamar ziharin bawa ne, kamar yadda yake haramun ga bawa haka yake haramun, kamar yadda yake haramun ga ɗa haka yake haramun ga bawa. Haka zalika kafara, kamar yadda kafara take wajaba akan ɗa haka take wajaba akan bawa. Domin wajen kafara babu bambanci tsakanin ɗa da wanda yake ba ɗa ba, a tsakanin ɗa da bawa. Da bawa zai yi rantsuwa ya karya rantsuwar, kafara za ta hau kansa, dole zai yi kafara. Saboda me? Saboda wannan haƙƙin Allah ne. Haƙƙin Allah daidai yake akan ƴaƴa da kuma akan bayi. Na'am.
قال مالك.
Maliku ya ce
يريد أنه يقع عليه كما يقع على الحر.
Wato yana nufin wato shi zihari yana afkuwa a kansa kamar yadda yake afkuwa a kan ɗa. Wato kamar yadda yake afkuwa a kan ɗa ya hana shi saduwa da matarsa har sai ya yi kafara, ya hana shi dawowa ya zuwa ga alaƙar auratayya da matarsa har sai ya yi kafara. To haka nan ma bawa in yana da mace, idan ya mata zihari ba zai ba wato wannan ziharin yana nan yana lizimtarsa, dole ya ƙaurace mata har sai in yana so ya, idan ya niyyar komawa zuwa ga alaƙar auratayya da ita, to dole ne sai ya yi kafara kamar yadda ɗa ma yake yin kafara. Na'am.
قال مالك.
Malik ya ce
وظهار العبد عليه واجب.
Na'am, ya ce wa ziharul abdu alaihi wajibun. Ziharin bawa wajibi ne a kansa, bi ma'ana wato wajibi ne a kansa ya tsaya da abin da aka hukunta masa na kan cewar wato ayyalzamuhu wa yathbutu fi haqqihi hukmuhu, wato yana lizimtarsa kuma hukuncinsa yana tabbata akan haƙƙin nasa. Na'am.
وصيام العبد في الظهار شهران.
Kuma wato azumin bawa idan ya tashi a wajen kafarar zihari shaharan, wata biyu ne.
Kamar yadda yake gaɗa. Faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain. Taubatan fa siyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa. To shi ma haka bawa yake. Bawa shi ma wata 2 ne. Kun ga sau da yawa akan ce hukuncin bawa rabin hukuncin ɗa. To amma wajen kafara babu bambanci a tsakaninsu. Li'anna siyamahu ala wajhi al-kaffara wal kaffaratu yastawi fiha hukmu al-ahrari wal abidi kasa'ir al-kaffarat. Haka ba Albaji ya ce, wato saboda wannan azumin da yake yi kafara ne, su kuma abubuwan ita kuma kafara, wato hukuncin 'ya'ya da hukuncin bayi duk ɗaya ne kamar yadda sauran kafarori suke. To sai dai a ‘yanci ba zai kasance ba gare shi, ko ba zai yi ‘yanta ba. Li ma'ana yayi ahaduhuma annahu mahjurun alaihi fi malihi, shi cewa shi bawa ba shi da ikon tasarrufi a dukiyarsa. Idan ma aka ce bawa yana mallaka, kamar yadda yake sahihi a mazhabar Malik cewa bawa yana mallaka, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ba'a abdan wa lahu malun famaluhu lil ba'i illa an yashtariqahu al mubta. Wanda ya sai bawa alhali bawan yana da kuɗi, to kuɗin na mai sayar da bawan ne, sai dai idan mai siye ya sharɗanta. To kaga sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce famaluhu, kaga wannan lam din lamul milki wal ikhtisas, kaga an danganta an mallaka masa dukiyar, wato dukiyarsa. To amma duk da yana da wannan dukiyar, mahjurun alaihi, an masa hajaru, ba zai iya batar da dukiyar ba sai da izinin ubangidansa. Kamar safihi ne wanda yake dolo ko mara hankali yana da dukiya, ko kuma wanda yake tsoho a hankalinsa ya gushe, wanda ake tsayar da tasarrufinsa, ko ƙaramin yaro. Yanzu in ka ba ma ƙaramin yaro wanda yake, in ka ba ma ƙaramin yaro a naira, ka ce ai gashi nan kuɗinsa, aka ba wani, aka zo aka yi masa kyauta, aka ba shi 10,000, kenan sai ya tafi kanti, sai je ba mu mai kanti ya ce a bani alawa, ya ce ta nawa, ya ce ta du. To ka san mai kantin shi ma ya san abin da ya saya. To kaga wannan cinikin me hukuncinsa? Eh? Na'am? Babu shi. Ɓatacce ne, kun ɓata cinikin?
Ana iya warware shi.
Ba Allah fa ya ce aufu bil uqud, ku cika alƙawari. Ba shi da hankali. A ba ku fikihu ba a nan. Ciniki yayi, sai dai za a dakatar da zartar da shi sai idan waliyinsa ya amince. Amma ciniki yayi, sai a ce to je ka, sai ya ce masa to gashi na sai maka, je ka kira babanka. Idan ya zo sai ya ce to ga yaro ya zo ya ce a bashi alawa ta 10,000, yaya ake ci? Ya ce a ƙyale shi, a raba wajen biki. Haka ciniki ba sai an sake cewa a sake wani a ciniki ba. In kuma ya ce a'a a bashi dai ta, a bashi ta ₦100, ka kawo ba na sauran kuɗin, shikenan sai a haka. Amma wannan ciniki yayi, sai dai ba za a zartar da shi ba sai da izinin shi waliyin nasa. To wannan shine hukumin mahjur. Duk wanda aka yi masa hajar, tasarrufinsa wato ana tsayar da shi bisa izinin wato waliyinsa. To haka shi kuma bawa, tasarrufinsa a dukiya ana tsayar da shi sai da izinin ubangidansa. Ma'ana ta biyu shine bawa zai zamanto maula. Bawa zai zamanto maula, zai zamanto mai yantarwa, za a danganta hukuncin wala'i a gare shi, a ce shine ubangida. Ubangidan, kun san idan mutum ya yantar da bawa to ya zamanto ubangidan bawan, duk da bawan, duk da yanzu ba mamallakinsa ba ne, amma ya zamanto maulansa. Bi ma'ana da zai rasa magaji, duk ƴan uwansa sun rasu ba mai gado, to shi wanda ya yantar da shi ya zamanto magaji, ya zamanto mai gadonsa. Shi ne da ake ce ma maulan ni'ima, zai zo mana a nan gaba.
To bawa baya zamantowa maulan ni'ima, duk wanda ya yantar da wani shine maula. To kaga wajen yantarwa, kaga ba za ta yi ba ga bawa saboda waɗannan ma'anoni biyu. Amma ciyarwa fa, kaga ita ma ciyarwa sai idan ya bashi izini, sai idan ubangidansa ya bashi izini zai iya ciyarwa, saboda dukiyar duk da tasa ce ba zai tasarrufi a cikinta ba sai da izinin wato ubangidansa, sai da izinin ubangidansa sannan zai yi. To don haka idan ya bashi izini cewa ya ciyar, to sai ya ciyar. In ya bashi izini cewa ya ciyar, to sai idan azumi zai wahal da shi, to sai ya je ya ciyar. In ko azumi ba zai wahal da shi ba, to sai ya azumi din a wajen Ibn al-Qasim. Tunda ai tartibin yanda ya zo shine والذين يظاهرون منكم من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ومن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا ومن لم يستطيع فإطعام 60 مسكينا. Kun ga tartibin kenan, ‘yantarwa, ciyarwa, azumi. Kuma kaga da tartibi ne, farko tukuna ka ‘yantar, in baka samu ba ka ciyar, a aikai azumi. In ba za ka iya ba, faman lam yastati, ba za ka iya azumin ba, to sai ka ciyar. To amma Malik rahmatullahi alaihi sai ce idan ubangidansa ya bashi izinin wato ya azumi, ya bashi izinin ya azumi, to ciyarwa ta fi soyuwa a gare ni. Tunda azumin ma ubangidansa zai iya cewa a'a, ba zai yi kai azumi wata 2 a jere, ina buƙatar ka dan hidima ka je ka yi min aiki a gona kuma kana azumi, ba zai yi ba. To idan ya hana shi, to sai dai kenan ya je ya aiki ya samu kuɗi ya ciyar. To amma idan ya bashi izini ya azumi, to azumin shi zai gabatar akan ciyarwa. Na'am.
قال مالك.
Maliku ya ce
في العبد يتظاهر من امرأته.
Akan bawa da yake yi ma matarsa zihari.
إنه لا يدخل عليه إيلاء.
To ila'i ba zai shiga kansa ba.
وذلك أنه لو ذهب يصوم صيام كفارة المتظاهر.
Wannan ko bayanin shine da zai tafi ya yi azumin, wato ya yi azumi, azumin kafarar wanda ya yi zihari.
دخل عليه طلاق الإيلاء.
To sakin ila'i zai shiga masa.
قبل أن يفرغ من صيامه.
Kafin ya gama azuminsa. Kun fahimci wannan? Bawa ne sai ya ma matarsa zihari. Da ya ma matarsa zihari sai kuma ya yi ila'i, ya ce shi kuma ba zai kusance ta ba, ba zai kusance ta ba. To in bawa ya ma matarsa ila'i, me hukuncinsa? Me hukuncin ila'in bawa? Ya rantsuwa cewa ba zai kusanci matarsa ba. Na'am. Za a tsayar da shi wata 2, a ce to kana da wata 2. Bayan wata 2, ko dai ka dawo ka koma alaƙar auratayya da matarka ko ka sake ta. Ko? Haka za a ce. In ɗa ne wata nawa? Wata 4. To in bawa ne wata 2. To idan ya kama kafarar zihari, nawa ce kafarar zihari ta azumi?
Wata 2.
Wata 2. To ka gani idan aka samu wani uzuri ko rashin lafiya ko tafiya sai ya karya azumi ya sha. Kaga wannan uzuri ne akan jerantawa ko? Amma zai ɗora akan wata 2. To in ya ɗora akan wata 2, kaga kenan wata biyun ila'i, muddan ila'i za ta shigo. Ko bai gama azumin zihari ba. To ya za a yi kenan?
Shi kenan ya zama saki.
Na'am?
Ya zama saki.
To shine Malik ya ce a'a, ila'i baya shiga kan zihari. Ya ce wannan ila'i naka ƙyale shi. In dai kai kafarar zihari shikenan, wannan kamar tamkar kan cewa baka yi ila'in ba ne. Sai ka dawo ka sadu da matar, sai ya dawo ya sadu da matarsa. Kun fahimta?
Na'am.
Ko ba ku fahimta ba?
An fahimta. An fahimta.
Na'am, ila'in ba zai shiga a kansa ba. Na'am.
Shine. To wannan shine, wato zai yi ziharin shine kawai za a yi hukunci da shi a kansa, ba za a duba kafara. Eh, ila'i ya fito, amma ai shi ma ila'in ana akwai tauƙifi, in babu kafara akwai tauƙifi ai. Akwai wata fuskar, ya faɗi fuska ɗaya, ila zihari akwai kafara, ila'i ko babu kafara. Saboda haka mai kafara ya fi tsanani bisa marar kafara. Eh, haka ƙaunar wahidan, Malam Siraj. Yanzu yaminul gamus, wanda ya rantsuwa kan ƙarya, tana da kafara? Eh?
لا ta da kafara.
Tana da kafara?
إلا التوبة.
Yaminul gamus tana da kafara? Babu kafara. Amma in mutum ya rantsuwa zai yi abu bai yi ba, ba akwai kafara ba? To ce wanne ya fi tsanani, mai kafara ko mara kafara? Eh, mara kafara ta fi tsanani. Saboda haka kafara ba ita ce za ta nuna abu ya fi tsanani ba, bal kafara tana nuna abu da sauƙi, tunda za a yafe maka tun anan. Amma mara kafara kuwa, to kai da Allah, to kaga ya fi tsanani. Saboda haka wannan ba zai zamanto dalili ba. Aha, Malam Bala. Eh, a zihari.
Hadi shi ma shi ya ga dama.
To baka dai faɗi shi, wato shi zihari, shi ila'i halal ne ko haram ne? Eh, ila'i halal ne ko haram ne?
Halal ne.
Eh, halal ne. Mutum ya yi rantsuwa halal ne. Zihari fa haramun ne. To wanne fi tsanani, haram ko halal? Haram. Saboda shi haram cewa aka in na hana ku abu ku bar shi, in na umarce ku da abu ku yi gwargwadon ikon ku. Saboda haka kaga zihari ya fi tsanani. Shi yasa kaga akwai azanci a yadda Malik ya ce ila'i baya shiga cikin zihari. In aka samu zihari da ila'i, sai a ajiye ila'in waje ɗaya, sai a tsaya akan hukuncin zihar kawai. Na'am.
باب ما جاء في الخيار.
Babu ma ja'a fil khiyar, babun abin da yazo akan bayar da zaɓi a cikin aure. Wato a cikin aure bayar da zaɓi da fuskokinsa, ba ma mace zaɓi, macen da take cikin aure a bata zaɓin wato ta rabu da mijinta, ko a bata zaɓin ta saki kanta ko ta rabu da mijin nata, ko makamancin dai wannan. Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Yace Yahaya ya zanta min hadisi an Malik.
عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن.
Daga Rabi'a bin Abi Abdurrahman, shine Rabi'atul Ra'i, wanda Malik yake cewa tunda Rabi'a ya rasu zaƙin fiqh ya tafi.
الله أكبر.
Na'am.
عن القاسم بن محمد.
Daga Alqasim ibn Muhammad ibn Siddiq.
نعم. عن عائشة أم المؤمنين.
Daga Aisha ummul mu'minin.
أنها قالت.
Cewa ita Aisha ta ce.
كان في بريرة ثلاث سنن.
Sunnoni guda uku sun kasance a cikin sha'anin Barira, Barira wadda Aisha ta sayi ta ta ‘yantar da ita, sahabiya ce ita ma. A Barira haka take bil fathi thumma ra. Asalinsa wato an ɗauko shi daga barir, wa huwa thamarul arak, wato shine furen bishiyar aswaki. Wannan bishiyar da take aswaki, to furanta shi ake ce masa barir. قيل اسم أبيها صفوان، وإن له صحبة، وقيل كانت نبطية، وقيل قبطية، وقيل حبشية. An ce ‘yar Nabatiya ce, wato ‘yan irin kudancin Misra ɗin nan. Waɗansu kuma suka ce Ƙibtiya ce, wato ‘yan arewacin Misra. Waɗansu kuma suka ce ‘yar Habasha ce, wato ‘yan Ethiopia ce asalinta. Ta kasance tana yi ma Aisha hidima kafin Aisha ta saye ta. Na'am.
فكانت إحدى السنن الثلاث.
To wato a cikin kissar Barira akwai sunnoni guda uku, ma'ana hukunce-hukunce da suka zo wato dalilinta.
Wanda Aisha radiyallahu anha ta kawo wannan dan ta nuna irin martabar ita Barira, wadda har Allah ya sa aka samu hukunce-hukunce na sunna da suka zamanto asali har guda uku, ya nuna albarkarta. Kuma wannan ya nuna yanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke bibiyan abubuwa da duk suka faru, komai kankantar su a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan abu ne da ya faru ga kuyanga baiwa, amma ya zamanto asali a cikin addini. To haka ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke, shine albarka. Komai nasa albarka ne, komai nasa albarka ne. Kallonsa idan yayi albarka ne, sai an fitar da sunna. To shine ma'ana haskensa sallallahu alaihi wasallam, wanda ba zai kare ba har haskensa, ƙarfin haskensa ba zai kare ba har Allah ya nade kasarsa. To haka a cikin kissar Barira, kissa ce guda ɗaya, kissa ce ta shafe ta ita kadai, aka samu hukunce hukunce har guda uku. An ce musu sunan, ma'ana wato an shar'anta hukunce hukunce na shari'a a kanta. Kaga wato malamai sun yawaita fitar da ma'anoni da hukunce-hukunce daga kissar Barira. Waɗansu daga cikin malamai, wa jama'a ba'dul a'imma fawaid hadha al-hadith fazadat ala 300 hadisin na Barira, ya fitar da hukunce-hukunce, fa'idodi guda 300 wanda Ibn Hajar ya rairayo su a cikin Fathul Bari. Na'am.
فكانت إحدى السنن الثلاث
To ɗaya daga cikin sunnonin nan guda uku
أنها أعتقت
cewa ita an ‘yantar da ita.
فخيرت في زوجها.
Sai aka ba ta zaɓi akan mijinta.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
الولاء لمن أعتق.
Wala'i wato shine ni'imar ‘yantar da bawa ga wanda ya ‘yantar ne. Wato wannan matsayi na ni'ima da wanda ya ‘yantar da bawa yake samu, to tana tabbata ga wanda ya ‘yantar da bawa.
ودخل نعم.
Na'am.
ودخل رسول الله صلى الله عليه وسلم
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo, ma'ana ya shigo gida, ya shigo gidansa.
والبرمة تفور بلحم.
Alhali tukunyar ƙarfe tana zaɓalɓala da nama da ake dafawa.
فقرب إليه خبز
Sai aka kusanto da gurasa gare shi.
وعدم من عدم البيت.
Da wani wato da abin haɗi mahaɗi daga ababen haɗin gida, abin da ake haɗawa a ci tare da wato gurasa, ko mai ko gishiri ko tsimi, alkhal, tsimi irin mai tsamin nan. Dama dai su ne yawanci tsimin da ake da shi. Na'am.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
ألم أرى برمة فيها لحم؟
Burmatan.
أم ألم أرى برمة فيها لحم؟
Shin ba na ga wata tukunya akwai wato akwai nama da ake dafawa ba a cikinta?
فقالوا بلى يا رسول الله.
Suka ce a'a, haka ne ya Rasulallah.
ولكن ذلك لحم تصدق به على بريرة.
To ai wannan naman ya kasance wannan naman nama ne da aka yi ma Barira sadakarsa, aka ba ma Barira sadakarsa.
وأنت لا تأكل الصدقة.
Kai kuma gashi baka cin sadaka.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
هو عليها صدقة.
Ai sadaka ne a wajenta.
وهو لنا هدية.
Mu kuma a wajenmu kyauta ne. To kun ji sunnonin guda uku. Amma sunnar farko shine takhyir, an yantar da ita. Ya aka yantar da ita? Mutanenta sun sa ta tafanshi kanta, sai ta gaza. Saboda haka sai suka mayar da bautarta. Sai ta zo wajen Aisha tana neman ta taimaka mata don ta ci gaba da biyan abin da za ta sami yanci da shi. Sai ta ce idan kina so in biya miki sannan in yanta ki. Sai mutanenta, su ne Banu Hilal, sai suka ce a'a, sai dai in kin biya mata mu ne muke da walicinta, ba ke ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki saya ki yantar da ita, wato kada a sassauta ko a tsaya ana ta rigima akan abin da zai tabbatar ma da bawa yanci.
Ya ce ki saya ko menene a iya gyarawa, don saboda muhimmancin a yantar da bawa. Ki saya kuma ki ce wala'i naki ne. Sannan ya tashi ya huɗu ba, ya ce yaya mutane suke sharɗanta sharuɗa da ba sa cikin littafin Allah? Duk wanda ya sharɗanta wani sharaɗi wanda baya cikin littafin Allah, to wannan sharaɗi nasa ɓatacce ne, ko da sharaɗi 100 ne. Innamal wala'u liman a'taqa. Wato walicci, matsayin wato liman, matsayin ni'imar walicci ga wanda ya ‘yantar da bawa ne. Saboda haka ta zamanto maular Aisha. To da Aisha ta ‘yantar da ita, da ta saye ta ta ‘yantar da ita, tana ƙarƙashin mijinta, ana ce masa Mughith. Mijinta tana ƙarƙashinsa, shi kuma Mughith a bisa sahihin magana bawa ne, duk da akwai saɓani akan wannan. Amma dai mafi daga Aisha abubuwan da aka ruwaito bawa ne. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba ta zaɓi, ya ce in kina so ki zauna tare da mijinki, in kina so kuma ki rabu da shi, in kina so kuma ki rabu da shi. Saboda haka sai ta ce ta zaɓi kanta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba aure. To amma kafin ta yi, da ta ce ita za ta zaɓi kanta, haka ya rinka binta kwararo kwararo na Madina, yana kuka sharaf sharaf, dan Allah ta dawo da shi, dan Allah kar ta sake shi, dan Allah kar ta sake shi. Yana roƙonta har ya zo, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana neman alfarma, ya ce ya Rasulullah, umarni na kake yi ko kuwa alfarma kake nema? Ya ce bal ana shafi, alfarma nake nema. Ta ce la hajata laifi, ba ni da buƙatarsa. To kun ga sunna kenan ta tabbatar cewa mace idan kuyanga ce tana da aure a ƙarƙashin mijinta bawa, sai ta ‘yantu, sai ta sami ‘yanci, to tana da zaɓi akan ko ta ci gaba da zama da mijinta ko ta sake shi. Kun ga nan inda ake ba da saki a hannun mace.
Wakalla ikhtiyar.
Saboda kan aka ce yaushe mace take saki, to kan ku manta da wannan sura.
Akara wakalla. Idan miji nata ɗa ne kenan ba ta da ikhtiyar.
Na'am.
Idan miji nata ɗa ne ba ta da ikhtiyar.
Idan mijin ɗa ne, in mijin ɗa ne, to nan malamai suka yi saɓani. Wajen jumhurin malamai ba ta da zaɓi. Tunda dama illar da aka ba ta zaɓi, yanzu darajarta ta fi darajar mijinta.
Na'am.
Saboda haka ba za ta zamanto tana ɗaya kuma tana ƙarƙashin miji ba a bisa tilas ɗinta.
Na'am.
Tunda lokacin da aka yi mata aure ba ta da zaɓi, baiwa ce, mijinta shi ubangidanta kawai shi ya aurar da ita.
Na'am.
Amma yanzu ta zama ɗaya, tana da mulki, ta da iko akan kanta. Saboda haka dole a bata wannan yancin. Amma Imam Abu Hanifa da Sufyanu Thauri da Alhassan ibn Hayy, dukkaninsu malaman Kufa, sai suka ce tana da zaɓi mijin nata ko ɗa ne, ko ɗa ne tana da zaɓi. Suka ce ai lokacin da aka aura mata bawa ba ta da ‘yanci, saboda haka ba a tambaye ta zaɓinta ba. Yanzu da ta zamanto ‘ya tana da zaɓi ta yi wannan wanda aka aurar da ita duk da yake ɗa ne, ta zamanto kanta an aurar da ita ne ba da amincewarta ba, ba da tambayar ta ra'ayinta ba, tunda lokacin nan kuyanga ce, baiwa ce. Amma yanzu ta zamanto ‘ya, ta yi ba ta da sha'awar ta ci gaba da zama da shi. Saboda haka sai suka ce tana da zaɓi mijin nata ko da ɗa ne. Kun san shi al-Imam Abu Hanifa yana daga cikin malamai wanda suka isa matuƙa wajen tabbatar ma da mace ‘yancinta wajen neman aure. Don saboda ma ‘yancin nema suke ganin mace za ta iya aurar da kanta ko da babu waliyi, in dai ta amince. Kuma in waliyinta ya aurar da ita ba da izininta ba, ko budurwa ce, ko budurwa ce sai a ɓata auren.
Ta.
Saboda ta ce, ya ce tana da, an ba ta iko akan dukiyarta cewa wani ba zai tasarrufi a dukiyarta ba, tana da ikon ita ta zartar da dukiyar abin da ta so da dukiyarta, amma kuma a sanya mata ijibari akan kanta, a togace ta akan kanta, saboda haka bai yarda ba. Kuma Ibn al-Qayyim ya goyi bayan sa wajen wannan sharaɗin wajen aure. To amma a nan kusan jamahirin malamai sun saba ma Imam Abu Hanifa lin nafs, saboda nassi. Su daga cikin abin da suka kafa hujja shine riwayar Masruq ibn al-Ajda da ya ruwaito daga Aisha cewa wa kana zawjuha hurran, mijinta ɗa ne. To sai suka ce ai da Urwata bin Zubair da Alqasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr Siddiq duk sun saba Suka ce mijinta bawa ne, mijinta bawa ne, saboda haka sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ballantana ma nan ba zancen sarkin ƙarfi ba ne, sarkin yawa kawai ya fi, tunda Masruq bai fi su ƙarfi ba wajen riwaya daga Aisha. To saboda yawansu sai aka rinjayar da riwayarsu. To wannan ita ce sunna ta farko. Sunna ta biyu, to take da kuma take da daga abin da yake da alaka da wannan sunnar shine alwala'u liman a'taqa, wato ni falalar yantar da bawa tana ga wanda yake wannan matsayin na yantar da bawa, wanda za ta bashi wannan falalar tana ga wanda ya yantar da bawa. Duk tana da alaka da wannan sunna ta ɗaya. Sunna ta biyu shine wato na sunna ta biyu kenan, alwala'u liman a'taqa. Alwala'u liman a'taqa ita ce sunna ta biyu.
Na'am.
Sunna ta uku shine wannan kissar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida ya ga ana dafa nama a cikin tukunya. Saboda haka aka kaddamar masa da abinci da ɗan abin da ake da shi na mahaɗi na gida, wanda ya nuna irin abin da ake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Abin da ya samu shi za, abin da ke gidan shi za a kawo masa, babu takallufi, kuma an san shi ba mai takallufi ba ne. Abin da ya samu shi za a kawo masa, in yana so ya ci, in baya so ba zai ci ba, amma baya aibata abinci ya ce kai wannan abincin za a kawo mana, mu kenan gidan nan kullun cin datse, me ake ce masa? Datsa, kullun cin datsa. A'a, shi baya kai kuka. In ya ajab, in ya kayatar da shi ya ci, in bai kayatar da shi ba zai aibata shi ba, ba zai yi kuka ba, ba zai kai kuka ba, baya complain. To da aka kaddamar masa shine sai ya ce ba ya ga tukunya ba da nama. To kun ga a cikin wannan ya nuna sha'awarsa ga wannan mahaɗin na nama. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya yabi nama, yace sayyidul adami fi dunya wal akhirah al-laham, wato jagaba wajen mahaɗi, mahaɗin abinci a duniya da lahira nama. Shine shugaban mahaɗa, shugaban ababen haɗi, kayan haɗi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a duniya har da lahira ma. Kun ga ya lahira wala hami tsairin mimma yashtahun, ko wala hami tsairin mimma yashtahun. To wanda kun ga yake nuna irin waɗanda suke isa matuƙa wajen zuhudu, suna cewa ka ƙaurace ma nama, kar ka ci nama, ko kuma yanzu a ce kar ka ci nama zai kawo maka, yana kawo maka cuta kaza kaza. Wannan waɗanda suke cin nama kaya kaya kenan, amma nan wanda bai faɗan sa maka yanka ɗaya yanka biyu, in yayi yawa yanka uku a cikin nama ba, ka ce mutum kai ci nama. Yaushe ake maganar cholesterol ga wanda yake cin wannan nama? Ai wanda zaka ga an aka tashi cin abinci sai an zuba musu kilo guda na nama, su ne wanda naman yake musu wannan illar. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin nama, yana son nama, kuma naman da yake so naman kafaɗa, naman karfata shi ya fi so. Kaji sha'awa ya wato abin nan watakila ya wune ya zo masa a baki. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba na ga wato tukunya ba da nama a ciki? Sai suka ce na'am ya Rasulallah, amma wannan naman sadaka ne, kuma mu mun san cewa baka cin sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya cin sadaka, amma yana karɓan kyauta. Daga cikin hikimar rashin cin sadaka ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kan ce a wato wanda duk ya maka sadaka akwai minna, zai ce ai shi ne ya yi maka kaza, zai ringa ganin kamar ya yi maka wani abu na alheri, wanda in ma gori ne zai iya maka gori. To shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ya gaya musu qul la tamunnu alayya islamukum, kada ku goranta mun musuluncin ku. Saboda haka ba za ka, babu wani abu wanda za ka samu da za ka zo ka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kai masa kaza, kai masa kaza, wanda kawai inda ya so zai yi Abubakar ne, ko ba zai taɓa yi ba.
Na'am.
Inna amannan nasi alayya bimalihi wa suhbatihi la Ababakar, la abi, na'am, la amannan, na'am, la Abi Bakar, la Abubakar. Wato wanda ya fi kowa yi min Ni'ima ya kyautata mun da dukiyarsa da kuma zamantakewarsa tare da ni a duniya, Abubakar ne. Da zan riƙi wani ya zamanto badaɗina ba Allah ba, da na riƙi Abubakar badaɗina. To shine kaɗai zai masa wannan. To amma duk wani wanda zai ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam kyauta, shi al'adarsa in aka ba shi kyauta zai karɓa, amma zai baka tukwici, kuma tukwicinsa sai ya fita kyautar, sai ya fita kyautar. Saboda haka babu zancen ka ce a ba ni nan na kawo masa kaza, na kawo masa kaza ba. Sai a yi maka shiru, a dube ka, a duba to kai kuma da ka kawo masa me aka yi maka? Ba a yi maka goma ta arziki ba. To saboda haka kaga babu hanyar da zaka ce zaka yi masa minna, zaka goranta masa. Shine Ibn Abdul Barr
Tukuici ko yana addu'a ne.
rahmatullahi alaih ya ce saboda kuma ita kyauta wato tana kusantar da zukata, kuma tana kaiwa ya zuwa ga soyayyar juna da samun daidaituwar al'amura, kuma ana yi mata tukwici. Don haka alminna sai ya zamanto kan cewa babu ita. Amma sadaka kuwa, in aka baka sadaka babu zancen ka ce za ka yi tukwici, babu zancen ka ce za ka yi tukwici in an maka sadaka. Ko ana tukwici a sadaka, tunda shi wanda ya bayar da sadaka ya bayar ne don Allah, ibada ce. Saboda haka ba za a yi masa tukwici ba. In ma an masa tukwici ya karɓa, ya ɓata radan sadakarsa. In aka kai sadaka, in ka ba mutum sadaka ko ka ba mutum zakka, ya ce to ga wannan kuma ga ɗan tukwici, to kakka karɓa ka ce a ni ba zan ɓata sadaka ta ba. Sadaka ai ba a yi mata tukwici, an yi ne dan Allah, dan haka haka zai tsaya. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya karɓan sadaka, saboda ba za a yi tukwici ba. Kuma a inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karɓan sadaka, sai a ce wato yana roƙon mutane a ɗauki nauyinsa ne. Kuma gashi Allah maɗaukakin sarki ya kora wannan, ya ce am tas'aluhum kharjan fa kharaju rabbika khair wa huwa khairur raziqin. Ko ka tambaye su haraji ne, ka sanya musu wani jangali a kansu da za su rinka biyan ka, to harajin wato ladan Ubangijinka shine yafi alkhairi, kuma shine fiyayyen masu azurtawa. To yana karɓan hadiya sallallahu alaihi wasallam, sai ya zamanto ita sai ya ce to ai wannan naman sadaka ne aka yi ma Barira, amma mu kuma da muka ci kyauta ce Barira ta ba mu, kyauta ce Barira ta ba mu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahillu sadaqatu illa li khamsin, la tahillu sadaqatu li ghaniyin illa li khamsin. Mawadaci sadaka ba ta halatta a gare shi sai mutum biyar. Alghazi fi sabilillah, wanda yake yaƙi, wanda ya tafi jihadi fi sabilillah, a ɗauko daga cikin zakka a bashi don ya ajiye ma mutanen gidansa kuɗin gida, ko ya sai kayan yaƙi, ko ya shirya dabbar da zai hau a kai. Aw li gharim, ko kuma wanda ake bi bashi, wanda ake bi bashi amma kuma mawadaci ne, za a iya bashi sadaka da zai biya bashinsa da ita. Aw li ghazin, aw li gharimin, aw li rajulin, aw li amilin alaiha, aw li amilin alaiha, wanda yake aiki wajen tattaro sadaka ko wajen rabawa. Aw li rajulin ishtaraha, aw li rajulin ishtaraha bi malihi, ko kuma mutumin da ya sayi sadakar da dukiyarsa. An ba ma wani sadaka, an ba ma wani sadakar shanu, sai kai kuma ka je ka sai wannan shanun, to kaga sadaka ce ta dawo zuwa gare ka. Ko kai Banu Hashim ne zaka ci wannan saniyar. Aw li rajulin lahu jarun miskinin tusaddiqa alayhi fa ahdal miskin fa ahdaha lahu al miskin, ko kuma mutumin ne mawadaci amma yana da makwabci fakiri, sai aka ba ma makwabcin nasa sadaka ko zakka, sai aka bashi, sai shi kuma makwabcin sai ya dan san masa. To kaga ta dawo wajen mawadaci.
To wannan ta halatta a gare shi. Wannan su ne halaye biyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata da sadaka take halatta ga wanda yake mawadaci. Saboda haka wannan ya nuna cewar ita Barira da aka yi mata wannan sadakar, to ta yi hadiya ne da wannan naman ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na haka sai ya halatta a gare shi ya ci wannan, wato ya ci wannan sadaka. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malikin.
عن نافع.
Daga Nafi'.
عن عبد الله بن عمر.
Daga Abdullahi bin Umar.
أنه كان يقول.
Cewa shi Ibn Umar ya kasance yana cewa
في الأمة تكون تحت العبد.
Akan kuyanga da take kasancewa a ƙarƙashin bawa, wato ita kuyanga ta zamanto kuma mijinta bawa ne.
فتعتق.
Sai ta yantu, ta sami yancinta, ta zamanto ya.
إن الأمة لها الخيار.
To ita wannan kuyanga tana da zaɓi.
ما لم يمسها.
Matsawar bata bar mijin ya sadu da ita ba.
قال مالك.
Maliku ya ce,
وإن مسها زوجها.
Idan mijin nata ya sadu da ita.
فزعمت أنها جهلت أن لها الخيار.
Sai ta ce ai ita ta jahilci cewa tana da zaɓi.
فإنها تتهم.
To ita abar tuhuma ce.
ولا تصدق.
Ba za a gaskata ta ba.
بما ادعت.
Da abin da ta yi da'awarsa.
من الجهالة.
Na jahilcin hukunci.
ولا خيار لها بعد أن يمسها.
Babu zaɓi a gare ta an yamassaha, bayan mijin ya sadu da ita.
بعد أن نعم.
Kun fahimci wannan aiko? Wato ita kuyanga tana da zaɓi ta ce ta saki mijinta, matsawar ba ta ƙyale shi ya sadu da ita ba bayan an yanta ta. Idan bayan an yanta ta, ta ƙyale shi ya sadu da ita, ta ƙyale shi ya sadu da ita, to wannan zaɓin nata, wannan haƙƙin take da shi ya faɗi, dole tana nan a matarsa. Sai dai ta san yadda za ta matsa masa lamba ya tsane ta, ya ce kai gashi nan mayata tafi ki bani na saki. Amma dai a sanya abin a hannunta ba zai yiwu ba in dai ta ƙyale shi. To in ya sadu da ita, sawa'un ta sani ko bata sani ba, ko da ta yi da'awar cewar ai ita bata san cewa in ta ƙyale shi ya sadu da ita wannan hiyarin, wannan zaɓin da take da shi ya faɗi ba, ba za a gaskata ta ba. Saboda me? Saboda tuhuma, saboda ana tuhumarta, ko ba abin da zai kawo shaida akan wannan, tunda abu ne da yake cikin zuciya, ba abin da zai kawo shaida. To shari'a dan ta tare haƙƙi sai ta yi hukunci da abin da yake zahiri, cewa duk mai haƙƙi idan ya yi iskaɗin haƙƙinsa, in ya sarayar da haƙƙinsa, to shikenan babu dama kuma ya ce zai dawo da shi. In ya ce zai dawo da shi, za a tuhumce shi akan cewa don wata maslaha ce tasa ta kansa, ko da ya yi da'awar jahilci kuwa akan cewa ai shi bai san cewar ba shi da haƙƙin ya sarayar da haƙƙin nasa ba a lokacin, ba za a karɓi da'awarsa ba, ba za a karɓi da'awarsa ba. Haka Maliku ya ce. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik, daga Malik.
عن ابن شهاب.
Daga Ibn Shihab az-Zuhri.
عن عروة بن الزبير.
Daga Urwata bin Zubair.
أن مولاة لبني عدي.
Cewa wata wato kuyanga ta Banu Adi.
يقال لها زبراء.
Ana ce mata Zabra'u, wato Zabra sunanta kenan, wato Zabra wato mai kaifin harshe. Ita ce Zabra, ma'anarta kenan. An ce sunan matar Al'asha kenan. Shine har ya zo da karin magana, idan mutum ya hau, in mutum fushi ya rufe masa ido, ya soma irin masifar nan ta wanda yake cikin fushi, sai a ce hajat Zabra, wato fushinta ya motsa. Haka yakan ce ma matar tasa Zabra, sai ya zamanto karin maganar Larabawa. To ita wannan sunanta Zabra'u, amma ita Zabra'u ɗin nan ba a bayyana ba kan cewa ko sahabiya ce ko kuma tabi'iya ce. Na'am.
أخبرته أنها كانت تحت عبد.
Ta ba shi labarin cewa ta kasance tana ƙarƙashin wani bawa, wato tana ƙarƙashin ta, ma'ana matarsa ce.
نعم. وهي أمة يومئذ.
Ita kuma baiwa ce kuyanga a wannan rana, wato a lokacin kenan, ba a yanzu take faɗa ba.
فاعتقت.
Sai ta ‘yantu.
قالت.
Ta ce,
فأرسلت إلي حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai Hafsa matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta aiko zuwa gare ni.
فدعتني.
Sai ta kira ni.
فقالت: إني مخبرتك خبرا.
Sai ta ce mun: Ni zan baki labarin wata magana.
ولا أحب أن تصنعي شيئا.
Ba na so ki aikata wani abu.
إن أمرك بيدك.
To wannan shine abin da take gaya mata: inna amraki biyadiki, lamarinki na aurenki a hannunki yake.
ما لم يمسسك زوجك.
Matsawar mijinki bai sadu da ke ba.
فإن مسك
Amma in dai har ya sadu da ke,
فليس لك من الأمر شيء.
To baki da komai daga cikin al'amarin haƙƙin cewa za ki saki mijinki, wato ki raba aurenki.
قالت: فقلت:
Ta ce sai na ce: Huwa talaqu, saki ne.
هو الطلاق. ثم الطلاق.
Sannan saki ne.
ثم الطلاق.
Sannan saki ne.
ففارقته ثلاثا.
Sai ta rabu da shi saki uku. Na gani yanci da daɗi yake, wato sai ta yantar da kanta, wato babu ma hanyar dawowa.
Kuma malam tana da
Saboda ƙin ta zauna tare da shi. To shine Ibnu Umar, to kun ga ƙaunin Hafsa ya dace da na Ibnu Umar, cewar haƙƙin kuyanga ta saki kanta, ta zaɓi zama da kanta, ta rabu da mijinta, matsawar wato bata bar shi ya sadu da ita bayan an yanta ta. In dai bayan an yanta ta ta bar shi ya sadu da ita, ko ta san hukunci ko bata san hukunci ba, ta sarayar da haƙƙin nata. Na'am.
Akan wakan lawo, iddar ta irin ta mai saki ce?
Na'am.
Iddar ta irin ta mai saki ce?
Eh, idda za ta yi ta mai saki mana, amma yanzu kuma, amma yanzu iddar me za ta yi? Iddar wa za ta yi? Iddar ya ko yar ko iddar kuyanga?
Iddar ya za ta yi.
Iddar ya za ta yi, tunda yanzu ya ce da aka yi saki, za ta yi idda. Za ta yi idda salasata quru, ba za ta yi ƙuru'i biyu ba kamar yadda yake iddar baiwa. Na'am.
قال: وحدثني عن مالك.
Kuma ya ce ya zanta min hadisi daga Malik.
أنه بلغه عن سعيد بن المسيب.
Cewa shi Malik riwaya ta riske shi daga Sa'id ibn al-Musayyib.
أنه قال: أيما رجل تزوج امرأة.
Cewa shi ya ce: Dukkan wani mutum da ya auri wata mace.
وبه جنون.
Alhali yana da ciwon hauka.
أو ضرر.
Ko kuma yana da wata cuta.
فإنها تخير.
To za a ba ta zaɓi.
فإن شاءت قرت.
In ta so sai ta zauna tare da shi.
وإن شاءت فارقت.
In ta so kuma sai ta rabu da shi.
قال مالك.
Wato cewa cutuka irin na maza su ne wato cutar hauka, wanda shi kuma ana ƙaddarar da shi akan cewar wato a kowane wata idan irin wanda yake wato rarrabu, wanda yake ya zo ne ya rabu da shi, ya zo ne da rabu da shi, idan yana zuwa masa a kowane wata, to wannan tana da zaɓi. Amma in kamar abu ne wanda yake zuwa masa sau ɗaya a shekara, to ba ta da wannan zaɓin, sai ta yi haƙuri da shi. Amma wanda zai zamanto duk wata sai wannan cuta ta zo masa, to wannan zai ba ta zaɓi. In ta so ta ci gaba da zama da shi, in ta so ta rabu da shi. In ta so ta rabu da shi. Abin da yasa saboda ita ba ta da ikon saki, inda ita ce take da wannan, shi in ya so zai iya sakinta, amma ita ba ta da damar saki. To amma kuma gashi akwai cutar, in ta ci gaba zai iya zamantowa akwai cutuwa a gare ta in ta ci gaba da zama da shi. Haka zalika ko kuma yana da cutar wato cutar albaros, cutar da ake ɗauka ta wato gushewar fatar jiki, ballantana kuma ko kuturta, da kuma wato cutar al'aurarsa, yanda ba zai iya saduwa da mace ba. To sai dai shi wannan na ƙarshen, idan har wato bayan ta zaɓi kanta, sai tana cikin idda, tana cikin idda, sai kawai Allah ya yi sha'aninsa, sai ya ɗan samu, ya samu ya iya saduwa da ita, cutar ta ɗan kauce, ya ɗan samu ‘yar waraka kaɗan, sai ya sadu da ita, ko kuma ya samu magani ya sha, al'amari ya daidaita, sai ya sadu da ita. To wannan khiyarin da ta yi, wannan zaɓin da ta yi ya faɗa a kanta, sai ta dawo ta ci gaba da zama da shi. Na'am.
قال مالك.
Malik ya ce:
في الأمة تكون تحت العبد.
Baiwa da take zamantowa tana aure ƙarƙashin bawa.
ثم تعتق.
Sannan ta sami yanci.
قبل أن يدخل بها.
Kafin ya tare da ita.
أو يمسها.
Ko kuma kafin ya sadu da ita.
إنها إن اختارت نفسها.
To ita wannan kuyanga da aka yantar da ita, idan ta zaɓi kanta, wato ta zaɓi kanta zamanto mace a ƙarƙashinsa.
فلا صداق لها.
To babu sadaki a gare ta, ba za ta samu sadaki ba, duk da ta kasance an yi auren, ba za ta samu sadaki ba. Saɓanin wadda aka sake ta, fa'in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridatan fa nisfu ma faradtum. To ita wannan ba za ta samu wannan ba tunda kuyanga ce, ita kuma ta zaɓi kanta.
نعم.
Saboda haka ba za a bata sadaki ko ɗaya ba. Wa hiya tatliqatun, wannan saki ne guda ɗaya.
وهي تطليقة. وذلك الأمر عندنا.
Wannan shine wato al'amari a wajenmu, abin da zaɓin Malik kenan a cikin maganar malaman Madina. Na'am.
قال وحدثني عن مالك
Kuma ya zanta min hadisi an Malikin daga Ibn Shihab.
عن ابن شهاب أنه سمعه يقول:
Ya ji Ibn Shihab yana cewa
إذا خير الرجل امرأته
idan mutum ya bama matarsa zaɓi
فاختارته
sai ta zaɓe shi, ta ce za ta zaɓi zama da shi,
وليس ذلك بطلاق.
to wannan ba saki ba ne.
قال مالك: وذلك أحسن ما سمعت.
Maliku ya ce wannan shine mafi kyan abin da na ji, domin ta abin da ya bata zaɓi ɗin ta dawo masa da shi.
Na'am.
Wannan mun riga mun ambace shi a babun tamlik.
Na'am.
At-takhyir idan shine mutum ya bama matarsa ko ta zaɓi zama da shi ko ta zaɓi rabuwa da shi. To idan ta zaɓi zama da shi, wannan ba saki ba ne, duk da ya danka zaɓin a hannunta. Danka zaɓin bai mayar da wannan wato cewa ya soke ai igiyar aure a tsakaninsu yayin da ya miƙa mata ba. Ko to in ta zaɓi kanta, wannan ba saki ba ne, kamar yadda ya faru tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matansa da ya ba su zaɓi. Aga da ya ba su zaɓi, kamar yadda Aisha ta ruwaito radiyallahu anha, tace falam yakun talaqan, bai kasance saki ba. Inda ce mata yayi zan gaya miki al'amari, amma kada ki gaggawa har sai kin je kin yi shawara tsakanin, sai kin je kin yi shawara da mahaifanki. Sannan ya karanta mata ayar in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima. Sai tace akan ka ne zan je in nemi shawara. Yace ya san iyayenta ba za su ba ta shawarar ta zaɓi zama da ta zaɓi kanta ba. Saboda haka sai ta ce a wannan abin ba saki ba ne, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Umar ya je ya ce masa gaskiya na ji an ce ka saki matanka, sai ya ce a'a, bai sake su ba. Saboda haka wannan zaɓin da ya ba su, in mutum ya ba wa matarsa zaɓi sai ta zaɓi zama da shi, wannan ba saki ba ne. Na'am.
قال مالك: في المخيرة
Maliku ya ce a cikin matar da aka ba ta zaɓi,
إذا خيرها زوجها
idan mijinta ya ba ta zaɓi
فاختارت نفسها فقد طلقت ثلاثا.
sai ta zaɓi kanta, To ta saku saki uku. In kun ga bambancinsa da tamlik kenan.
وإن قال
A wajen tamlik za a ce a ai gashi shi ya bata zaɓin saki ɗaya ne, na baki, na mallaka miki igiyar aurenki ɗaya, ki saki kanki. To in ta zaɓi ta ce ta mallaka, tunda ya mallaka mata, ya ce to ta saki kanta. To wannan akan abin da ya bata ne, in saki ɗaya saki ɗaya, in biyu biyu, in uku uku. Amma in ya ce na baki zaɓi, ko ki zauna da ni ko kuma ki zaɓi zama, ki zaɓi rabuwa. In ta ce ta zaɓi rabuwa, to saki uku ne. In ta ce ta zaɓi saki ɗaya ko saki biyu, wannan zaɓin da ya bata ya rushe. Tunda zaɓi in aka bayar ko dai saki uku ko babu. Haka yake a mazhabar Malik. Saɓanin Abu Hanifa shine ya ce ana ƙayyade shi da adadi. Na'am, to kun gani, saboda haka sai a yi a hankali.
نعم.
Masu ba wa matan su zaɓi. In ka ce za ka ba wa matarka zaɓi, in ta yi fushi ba ta ganin sama ba ta ganin ƙasa, abin da ta ga dama za ta aukar.
وإن قال
Kai Allah ya baka haƙƙin saki dan saboda hankalinka, amma sai ka ɗauka ka ce za ka bata. Na'am.
وإن قال زوجها:
Idan mijin nata ya ce
لم أخيرك إلا واحدة.
ni ai ban baki zaɓi ba sai saki ɗaya, ya ce na ya ce ta ce to ta zaɓi rabuwa, sai aka ce masa saki uku ne, ya ce to ai ni saki ɗaya na bata.
فليس له ذلك.
Ba shi da wannan haƙƙin, ya yi wauta.
وذلك
Na'am.
وذلك أحسن ما سمعته.
Malik ya ce wannan shine mafi kyawun abin da na ji, wato akwai saɓani a matsala.
Amma wannan shine mafi kyau da Malik ya zaɓa. Na'am.
قال مالك.
Maliku ya ce, idan ya bata zaɓi, sai ta ce, Na karɓa, amma saki ɗaya na karɓa.
وإن خيرها فقالت قد قبلت واحدة. وقال لم أرد هذا.
Sai ya ce lam urid zalika, ni ba wannan na nufa ba.
وإنما خيرتك في الثلاث جميعا.
Ni zaɓin da na baki shine ki aukar da saki uku akan kanki gabaki ɗaya.
أنها إن لم تقبل إلا واحدة
Cewa ita in bata karɓi sakin, bata karɓi zaɓin ba,
إلا واحدة أقامت عنده على نكاحها.
sai saki ɗaya kawai, sai ta zauna a wajensa akan aurenta. Wannan zaɓin da ya bata ya rushe.
ولم يكن ذلك فراقا.
Wannan bai kasance rabuwa ba.
إن شاء الله تعالى.
Insha Allahu ta'ala.
لا saka da
Alhamdulillah. Amin. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. نعم القالي.
Bambanci tsakanin tamlik da
إيه نعم.